A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu al-atammani akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in. Habibina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Domin Ki Podcast, shiri wanda yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi yan uwa mata, alaƙar 'yar uwa mace da Ubangiji Subhanahu wata'ala, yadda za ta yi mu'amala da shi wanda Allah Subhanahu wata'ala ya haɗa ta zama tare da shi, da yadda za ta yi mu'amala da 'yan uwa baki ɗaya, da ma dai dukkanin al'amarin da ya shafi ita 'yar uwa mace ɗin insha Allah. A sunana Fatima Abdullahi Muhammad, wacce nake gabatar da wannan shiri a wannan kafa mai albarka. A tare da ni akwai muna karɓan bakuncin malama. Malama, barka da ƙarasuwa.
Barka ka dai.
To, a shirin da ya gabata mun ɗauko bayani, ko in ce mun yi magana akan abin da ya shafi kyautatawa ga su maƙota.
Mm.
A yau insha a afwan, ba maƙota ba, shirin da ya gabata mun yi magana ne akan 'yan uwa da 'yan uwan miji.
Mm.
To yau insha Allah za mu ɗauko magana akan abin da ya shafi baƙi.
Na'am.
Yaya ya kamata a ce ita mace musulma ta mu'amalanci baƙin da za su zo mata, wala 'yan uwanta, wala 'yan uwan miji, ko kuma dai a wanda aka yi zaman mutunci, duk dai wanda dai ya shigo gida, yaya ya kamata a ce mace musulma ta tarbe shi ta kuma mu'amalance shi?
طيب، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه.
Mm.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ina yau yan uwa masu kallo da sauraron musallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A magana akan abin da ya shafi baƙo da me ya kamata a ce an tarbe shi da shi ko a mu'amalance shi, zai zamanto abu na farko da zai jagoranci maganar shine shi karan kansa matsayin mutuntawa da darajta baƙo ɗin da irin yadda addini ya bashi kulawa.
Mm. Mm.
Addinin musulunci ya sanya alama daga cikin alamomi na imani da kuma darajtawa da ɗan adam zai yi wa ɗan uwansa ɗan adam sa'ilin da ya zo wurinsa a matsayin baƙo shine ya karrama sa.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu.
Sallallahu alaihi
Wanda ya yi imani da Allah madaukakin sarki da ranar sakamako, ranar ƙarshe, to ya karrama baƙonsa.
Mm.
Don haka sai mu gane cewa addini duk dama wani abu wanda yake kyakkyawa, to addinin musulunci yana kira zuwa gare shi. Duk abin da zai tabbatar da ƙauna da fahimtar juna da jin ƙan juna da soyayya a tsakanin musulmi, addini yana kira zuwa gare shi.
Mm. Kira zuwa gare shi.
Daga ciki shine wannan kyautatawa da mutum zai yi wa baƙonsa, domin a cikin kyautatawa da darajta baƙo da mutunta sa akwai ƙauna, akwai fahimtar juna, akwai son juna, akwai ƙarfafa alaƙa da take tsakanin.
Mm. Mm.
Mu ɗauki misali, duk gidan da kika je a matsayin baƙuwa babu karramawa, babu darajtawa, ba za ki farin ciki da komawa wataƙila wannan gidan ba.
Gaskiya.
Za ki fassara da cewa ba a farin ciki da ganin ki, yauwa ba a son ki je gidan ko kaza, ko maganar gidan aka yi sai ki ga mai ƙoƙari wadda take kiyaye harshen ta ita ce za ta ce kawai ba za ni ba.
Ba a buƙatar ki. Mm. Mm.
Amma yana haka na ce a mu ai ba ma son zuwa gidan wance, ka je ko ruwa ko ka je kamar ka yi mata laifi ta yi ta haɗa rai ko kaza ko kaza.
Mm.
Don haka sanin da addini ya na ɗabi'u na ɗan adam da kuma irin yanda ya sanya cewa akwai soyayya ɗin na ɗan adam a zuciyarsa da ya sami irin wannan, sai ya samar da wannan sunna ɗin tun kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi.
Duba yanda Annabi Ibrahim, da mu ɗauki misalin yanda mala'iku da suka zo mishi, bai san su ba, bai taɓa ganin su ba, bai san daga ina suke ba, amma me karrama su ya mutunta su daga zuwansu.
Mm. Mm. Ya musu karrama su. Mm.
An tafi an ɗauko a mai sunan shi dabba an yanka ta, an kawo musu nama, an yi wannan duka sai ya nuna mana ashe baƙo ba wai sai wanda na sani ko wanda ban sani ba, ko gwargwadon kuɗinka ko abin hannunka, gwargwadon yadda zan darajta ka in mutunta ka, irin yadda rayuwar mu ta zama yanzu.
Abinci. Mm. Ko. Mm. Mm.
Iya kuɗinka, iya shagalinka, iya yadda ake ganin cewa kai wani mutum ne na muhimmantawa.
Shagala. Shi ne in kana da abin hannu.
Yawwa, sannan za a mutunta ka. To wannan baya daga cikin koyarwa ta addini.
Mm.
Abin da dai aka sani, za ka karrama baƙo ka mutunta shi da gwargwadon abin da Allah ya hore maka.
Mm.
Shi sa saboda yanda musulunci yake so ya kwaɗaitar da haka ɗin da kar ka raina kuma abin da za ka yi na kyautatawar gwargwadon abin da yake halinka, sai ya sanya cewa ko.
Mm.
Ko da kaɗan ɗin ne, to wannan yana daga cikin dalilai da zai gadar da albarka. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisin da Abi Huraira ya rawaito da Imam Bukhari ya fitar da shi cewa abincin mutum biyu zai ishi mutum uku, abincin mutum uku zai ishi mutum huɗu.
Mm. Mutum uku. Mm. Mutum huɗu.
Kenan in za ka yi baƙin ko ka kawo su ka zo kana ganin abincin nan ɗan kaɗan ne ba na ba su kuwa zai ishe su ko bayar, Allah zai sa albarka a ciki.
Mm. Ba zai isa ba. Mm.
In kana ganin ya gaza musu, miƙa, Allah zai sa albarka a cikin magwargwadon bayar wannan da kai ma kai baka san irin albarkar da Allah zai sanya maka a cikin wanda zai zo maka nan gaba ba.
Mm. Da. Mm.
Abin da dai nake so mu gane shine lallai baƙo yana da haƙƙi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wali zawrika alayka haqqa.
Mm.
Wanda ya kawo maka ziyara ya zo gidanka a matsayin baƙo, shi ma yana da haƙƙi na cewa lallai ka mutunta shi, ka karrama shi, ka darajta shi.
To wannan idan muka ce baƙo kenan wanda yake shigowa. Idan har zai kasance shi baƙo wanda zai zo maka an ba shi wannan matsayi ko kuma an buƙaci ka karrama shi kamar haka. To malama, ina ga kuma waɗanda kuke tare da su a matsayin masu maka ɗawainiya, bi ma'ana masu yin aiki ko hadimai za a ce ko? To yaya ya kamata a ce mace ta mu'amalance su?
To kafin mu kai ga waɗannan ɓangare na mutane wanda su ma lallai kamar za a ce baƙi ne, kamar baƙi kamar 'yan gida.
Mm.
Saboda su dai ba asalin 'ya'yan gida ba ne ko matar gida da ake aure ko kuma 'yan uwa ne da suka zo za su zo su tafi.
'Yan gida ba ne. Mm.
Sunansu baƙi duk irin yadda aka daɗe da su.
Mm. Tunda za su tafi.
Su ma suna da wani yawa babi na koyarwar addini ne da za a ke ta musu mu'amala. Abin da yake da alaƙa da waccan maganar kai tsaye da muka yi ta maganar baƙi ɗin, a zahiri me ake so a ce idan ka yi baƙo, wane matakai ne za ka bi da za su amsa sunan cewa ka karrama sa?
Mm. Mm. Mm.
Na farko, tun farko akan tarya. Baƙon nan ya shigo, waɗanne kalmomi zan yi amfani da shi a matsayina na matar gida ya kasance na tarye shi.
Mm.
Akwai kalmomi wanda zamantakewa ta yau da gobe ta gadar wanda ba su saba da koyarwa ta addini ba, ya danganta daga yare zuwa da yare.
Mm.
Amma dai abin da ake so ya zamanto ke ɗin nan in baƙo ya zo to ya kasance ya samu daga gare ki kalmomi wanda zai fahimci kina farin ciki da zuwansa.
Masu daɗi.
A amara abalale, sannunku da zuwa, kai alhamdulillah, lallai yau gidan namu muna da baƙi na musamman, lallai yau kaza.
Mm.
Wannan daga cikin koyarwa ta addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da cewa akwai wasu, za a iya cewa kamar wakilai da aka wakilto na al'umma Abdi Qais da suka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Suna shigowa, annabi sai ya ce marhaban bil wafd, madalla da waɗannan baƙi da suka zo mana ko waɗannan wakilai da aka turo.
Mm. Mm.
Alladhina ja'u ghayra khazaya wala nadama. Ma'ana ana annabi ya musu amfani da kalma da take nuna lallai yana maraba da su.
Yana maraba da su.
A gurin kyautatawa bako akan abin da zai ci ko abin da zai sha, a yi ƙoƙari kar ya zamanto akwai israfi a ciki da almubazzaranci, wanda wasu kuma suna fadawa cikin wannan ƙoƙarin karramawa bako, sai yau a dafa abinci da yawa da an san ba za a ci ba, ai wancan, ai wancan, ai wancan.
Mm. Sai a yi girki kala 10. Mm.
Irin kamar ɗabi'a ta Larabawa, lokaci ya ci gan aka yi bako a girki abincin da an san ko rabin shi ba za a iya cinyewa ba.
Ba za su iya ci ba. Mm.
Kana ce ana faddal faddal alkhair wajid, ka ci ka bari su shine akwai duk da wannan iya ka ciyar da bako yana da kyau, amma kuma ba a son yawa ya kasance akwai israfi.
Mm. Banda almubazzaranci.
Shi karan kansa bakon idan zai tafi a raka shi a rakiya wadda take ya fahimci cewa an yi maraba da shi, ina ma dai ba za a rabu ba, a kai shi har ko bakin ƙofa ko iya gwargwadon inda zai kasance kamar an sallame shi daga nan gurin.
Mm. Abin da.
Sannan ya kasance a yi mishi addu'a.
Mm.
To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, kai wani abinci naku dai Allah dai saka da alkhairi, Allah ya kaza. Kamar yadda yake akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci a gurin Sa'ad ibn Ubada, da ya gama sai ce akala ta'amukum al-abrar. Irin kalmomi ne dai da annabi yayi, kuma addu'a ce ga shi wannan, sallata alaikumul mala'ika wa aftara indakum as-sa'imun.
Mm. Mm. Sa'ilin
In ga wannan ai addu'a ce aka yi mawa wanda ya ci da wannan abincin.
yanda ya ciyar.
Da haka Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ci da ku, irin al'adar ta Hausa, Allah ci da ku abinci, Allah sa rabon gidan aljanna ne.
Mm. Mm.
Ko kamar haka ake ji dattijai in sun ci abinci a wani sai a ce Allah ya sa rabon gidan aljanna ne.
Mm. Mm.
Duk wannan zai sa mutum Ya ji daɗi a matsayin kai da ka zo gurinsa kenan.
Mm.
Sannan kuma ya zamanto babu cutarwa a wannan baƙo da za a zo, ko a bar shi shi kaɗai, ko yaran gida su hana shi sukuni in baƙon kwana ne ko wani abu makamancin haka.
Mm.
To mu koma ita kuma wancan ɓangaren da kika yi magana na waɗannan baƙi waɗanda suke 'yan dindindin.
'Yan dindindin.
Yawwa, ina ce masu dogon zango ko ma'ana baƙi wanda aiki ne ya kawo su gidanki ko wani abu makamancin wannan.
Mm. Mm.
To su dama waɗannan mu'amala da addini ya kwaɗaitar a kansu shine mu'amala ta kyautata.
Mm.
Anas bin Malik, hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba da labarin irin yadda manzo Allah ya zauna da shi da kyautai.
Sallallahu.
Ya ce ya mishi hidima shekara 7, a wata riwaya ce shekara 9.
Mm.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ce mishi me isa kai min kaza ko dan me isa ba kai kaza ba.
Kai kaza ba. Mm.
Wannan ba zo magana ta duka ko zagi ko cin mutunci da ake wasu matan suna in suna da masu aiki. Ina mamaki, wata har sai ta sa waya ta zane yar aiki, a hana ta abinci a kan lokaci, a ba ta abincin da an san ya gaza mata, duk wani abu da yake sunan shi rahama da jin daɗin rayuwa a hana ta.
Mm. Ta zane ta. Mm.
Ba ita ba kallo, ba ita ba zama akan kujera, in za a fita unguwa babu ita, kayanta a yage, ɗakin ta kuntace, bukatunta na rayuwa ba za a saurare ta ba, daga tayi a dirara mata faɗa, laifi kankanan babu rahama.
Babu shi ai. Mm.
Wannan baya cikin koyarwar addini sam sam sam. Da haka mu ji tsoron Allah akan waɗannan bayan Allah da Allah ya kaddara suke a ƙarƙashinmu, ba don wani tsiminmu ko dabararmu ko mun fi su matsayi a gurin Allah ba.
Mm.
Haka Allah ya sunanta rayuwa, kuma lallai dukkaninmu da ɓangaren su da ɓangaren mu za mu amsa tambaya akan mu'amala da za mu yi da juna akan abin da ya shafi zamantakewa.
Samu.
Ya kasance dai mace musulma karki tozarta 'yar aikinki ko 'yan aikinki da suke a ƙasanki, ki sanya ba su abin da za su ci, abinci wanda yake kyakkyawa ne ko abinci wanda yake mai kyau cikin abin da ke ma kika ci.
Mm.
Ɗaya daga cikin magabata, idan ban manta ba kamar Umar bin Khattab ne ko wani dai makamancinsa, wata rana mishi abinci an kawo mishi, sai ke tambaya wanda ya kawo abinci nan, shin an ba mawa hadimai na gidan abinci ne?
Mm.
Ce ba ba su. To na ce ba zan ci ba sai an je an ba su.
Mm.
Saboda irin yadda haka ɗin yake a cikin alama ce ta kyautatawa da mutuntawa da wannan.
Mm.
Kuma daga cikin alamu na mutuntawa ɗin akwai na kyakkyawan mu'amala, biyan su haƙoƙinsu kan lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atul ajira ajrahu qabla an yajifa arquhu. Ba irin yadda ake ga wasu sai mai aiki suna aiki a hana su albashin su, a miƙa musu ai kaza.
Mm. Kafin za a zo a ba su.
Duk wannan.
Ko in ta yi wani abu a zara a nata.
Yawwa malama, ta fasa plate ko kofi sai a ce wallahi a kuɗinki.
Mm. Mm. Mm.
In lalurarsa ta tashi ko rashin lafiya ko magani ko me, sai a ce komai a kuɗinki, a kuɗinki.
Mm.
Wannan baya cikin kyautata gaskiya, ba koyarwa ba ce ba ta addini. Abin da kika fi ƙarfin shi kin fi ƙarfin shi gaskiya.
Gaskiya kam.
Wato wannan dai shine a taƙaice irin yadda ya kamata a ce an yi mu'amala da wannan ɓangare na barori ko ma'aikata.
To malama, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallo da sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka. Sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, a madadin wayanda suka taimaka shirin nan ya zo gare ku da ita malama, muna muku a fatan sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.